Ina sauraron ka. Fara bayani. Yallaɓai, wannan talikin bawan. Na sayar masa da fili har ₦500,000. Ya bani 400,000, saura 100,000. Yanzu gashi, sai bin shi nake ya cika min kuɗina ₦100,000, ya ƙi. Sai kwana-kwana yake min. Shi ne na yanke shawarar na zo nan mu ƙarƙare ta a nan. Ka yi gaskiya, kuma abin da kai ka yi daidai. Yanzu za a warware komai, za a warware zare da abawa. Wannan kuma wace ce? Ƙanwata ce. Ok, kai, ka ji duk abin da ya faɗa ko? Gaskiya ne ko akwai abin da za ka ce? Eh, na ji ofisa. Komai da ya faɗa haka yake ofisa. Amma a yi min sassauci, zuwa ƙarshen watan nan zan biya. Ka yi masa wasa da hankali. Ka ɓata masa lokaci. To ka tabbatar ba ka barin ofishin nan har sai ka biya ₦120,000. Yallaɓai, 100,000 ne fa. A, na sani sarai. Ni kuma na ce 120,000 za ka bayar. Duk cikin aiki ne, ɗan sanda ya kama kare, aka ce dare ya yi. Baby, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya nake jin hayaniya? Lafiya kuwa? Kina ina ne?
Ina police station ne, wani case ne ya faru ne.
To kuma shine baki faɗa min ba. Gani nan zuwa, kin san ba na son ganin ki cikin matsala ko?
Eh to, sai ka zo.
Kamar yadda na faɗa a baya, zan ƙara maimaitawa, ka san ba wasa nake ba. 120,000 za ka biya, ko kuma daga yau ka fara kwana a nan kenan har sai ka biya kuɗin nan.
Yallaɓai, dan Allah dan Annabi, kai mana rai. Yallaɓai, a ƙara mana lokaci, ka san yanayin da ake ciki, don Allah.
Yallaɓai, nawa ne kuɗin? Zan biya, amma sai dai mu je POS don babu kuɗi a jikina. To ai kenan, babu matsala, muna nan muna jiran. Ofisa, bar na kai shi a mashin ɗina, yadda ba za mu daɗe ba, sabida muna sauri ana jiran mu. Shikenan, sai kun dawo.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shine za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.